Domin musulunci karankatakaf ɗin ta yaban Annabi Muhammadu ne. Farkon mai yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah maɗaukakin sarki. Kuma duk wani mai yabo idan ya ƙare zai bar wa Allah wannan fagen, Allah ya ci gaba da fagensa. Kamar yadda Allah shine farkon wanda yake salati wa annabi, kuma shine zai ci gaba da salati wa annabi. Har yau kowace harshe idan ta ji ta yabi annabi, ba wannan harshen ba ne ke yaban manzan Allah. Allah ne yake yaban annabi da haƙiƙanin yabo. Amma duk wani yaban da mutum zai sai dai ya kwaikwayi abin da Allah subhanahu wataala zai faɗi. Misali, idan muka ce za mu kawo Allah subhanahu wataala da irin yaban da yake wa annabi Muhammadu, ya kai ga yabo da kowane irin siga Allah yana masa, kowace irin siga Allah yana yi wa annabi Muhammadu. Akwai yabo wanda zaka ga yabo ne na gwadawa, akwai yabo wanda zaka ga yabo ne na azizaitawa, akwai yabo wanda zaka ga yabo ne na kambamawa, akwai yabo wanda zaka ga ana yabo ne na dangi da ayyuka, duka Allah sai ya tare wannan. Maulana Ibrahim yana faɗi, yana nakalto baitin wani daga cikin mawaka, yana cewa ya wanda ke cewa yabon annabi sallallahu alaihi cewa a baitin nan da yake kawa wanda yake sananne kullum muna yawan karantawa, wanda yana faɗi akan cewa kai da Allah subhanahu wataala ya ce ya yabe ka ya Mustafa min qabli nashati adamin wal kaunu lam tuftah lahu al aghlaq ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaq.
Wanne ne? Min qabli Wane mutum?
Ya kai annabi wanda tun kafin Allah ya halicci Annabi Adamu Allah ya kare wa annabi girma, duk girman da Allah zai manzo Allah ya kare masa kafin halitta. To wai yau kuma wani ne wanda aka halicce shi bayan an gama komai ya isa ya zo ce ya nufi yaban manzon Allah, bayan Allah da ya tashi yaban dunkule bayi wa innaka la'ala khuluqin azim, ya ce wallahi kana kan wani hali ne mai girma ya rasulullahi. Allah bai buɗe ba, Allah sai ya bassa a rufe, kamar yadda ya faɗi fa auha ila abdihi ma auha, an yi mai wahayi iya abin da aka yi, ba bayani me aka yi, baka sani ba, baka sani ba, ba abin da mutum ya sani bai shiga bai fito a cikin wannan jawabi. To a nan idan muka duba yabo na farko shine yabon da hadara take wa manzon Allah. Kamar yadda mun duba Allah da kansa ya ga dama yakan yabi kanshi ya ce alhamdulillah. Akwai hamdul zati lizzati, akwai hamdul zati lil abdi. To in ka duba hamdul zati lil abdi ta tattaru ne akan annabi Muhammad kawai. Duk wani yabo da Allah zai yi ma wani halitta, to wannan yabon asalin yabon yakan koma ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa da mu ga Allah subhanahu wataala in ya tashi yabo yakan yabi annabi Muhammadu a dunkule da irin zirin halittansa, ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi dhujaja الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Idan Allah ya so ya bi annabi sallama gida na annabi sallama, sai ka ji Allah yana yabo li ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Wannan ana yaban dangin annabi Quraishawa kenan. Idan gari ne ma na annabi sai Allah ce la uqsimu bi hadha al-balad wa anta hillun bi hadha al-balad wa walidin wa ma walad. Allah yana yabo ne na garin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan ya so sai kuma ya koma yabo na shakalin annabi Muhammadu, sai Allah ce zu mirratin fastawa, wani irin kyakkyawa ne wanda ya daidaita cikin halitta. Da ka ga Allah yana bayani irin sifa na manzan Allah zirinta Qur'ani. In ya so yayi fakki sai ka ji Allah yana yabon harshen manzan Allah, ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Zaka ji Allah yana yabo ga irin ƙirjin manzan Allah, alam nashrah laka sadrak. Zaka ji yana yabon bayan manzan Allah, wa wada'na anka wizraka alladhi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Zaka ji dukkanin yabo Allah ya kare wa annabi Muhammadu, ya koma yaban matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. Ya koma yaban ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji na cewa innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Ya koma yaban sahabban manzan Allah Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Kai a ƙarshe babban yabo shine da Allah ya ce wa annabi Muhammadu Muhammadu, domin duk wani yabo ya kare a sunan manzan Allah, kuma wannan suna din Ta ɗauke dukkanin wani yabo. Kowane irin yabo da za a faɗa bai kai ya sunan manzon Allah ba. Shi yasa lokacin da Ummu Jamil ta zo take zagin manzon Allah, take ce muzammaman abaina wa dinahu qalaina, manzon Allah ya ce ajaban, ku duba abin mamaki yadda Allah ke tattare.
Quraish.
Eh, ku duba yadda Allah sammuna ni muzammaman wa ana Muhammadan. Yace suna ce wai ni ne muzammamu bayan ni ne Muhammadu. Suna ce suna aibata abin zargi, ni kuma ni ne abin yabo, sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe Allah ya umarni dukkanin halitta, kamar yadda Allah ya kira duk halitta su zo su yi ta salati wa annabi. To shi kanshi salatin nan ba wani abu ne face yabo ne, yabo ne abin da ke kunshe da shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Dukkanin salatin da ka ɗauko dai abin da ake so shine yabo da ƙarin girmamawa da ƙarin yarda, domin shi sunan shi kawai yabo ne. Shi yasa Allah ya dinga maimaita sunan har waje huɗu, ya kawo ma kana Muhammad ala Muhammad bima nuzila ala Muhammadin Muhammadur Rasulullah. Wannan ya zo waje huɗu a Qur'ani. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake cewa ukarriru taslimar rasuli talazzuza, idan ina yawan maimaitawa jin daɗi nake. To abin da Allah ya kira kamar da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, haka yayi kiran mu wajen kuma girmama annabi da kan gama shi a aya mai kyau. Allah ke gaya mana cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ya ce ku yi imani, ku kambama annabi, ku daraja manzon Allah. At-ta'ziru shi bi ma'ana at-ta'ziz, a girmama shi, a azizita shi, a zuzuta shi, a kambama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi.